Annabi ya ce tambayar farko da Allah zai fara ma mutum a ɓangaren ni'imomi shine zai fara tambayarsa lafiyarsa, lafiya da ya bashi, me ya aiwatar da ita? Lafiyarka a me ka ƙarar da ita? Ni'imomi da Allah ya ni'imtar da mu su a rayuwa, waɗannan ni'imomi za a yi mana tambaya a kansu. Kar ka ɗauka ruwa, ruwan banza kake sha. Kar ka ɗauka abinci, abincin banza kake ci. Kar ka ɗauka naman da kake ci, naman banza kake ci. Duk ni'imar da Allah ya ni'imtar da kai ita, zai tsayar da kai akan wannan ni'iman. Shine ma'anan thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan lallai za a tambaye ku game da ni'imomi da Allah ya muku a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Ya zo cikin hadisin al'imamu Tirmidhi da waɗansu malamai daga cikin malaman da suka fitar da hadisin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazulu qadamu ibn adam yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama. Za a mishi tambaya kaza, za a mishi tambaya kaza, za a mishi tambaya kaza. Ba zai bar gaba ga Allah a wajen hisabi ba ranar alkiyama. Annabi ya ce sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. A wata riwaya, la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyama, kafafun bawa biyu ba da su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Kowa za a fito da shi ne a taron kiyama, a tsayi da shi a yi mai hisabi. Annabi ya ce to ba wadda zai bar wannan wajen hisabin sai an mishi tambayoyi akan waɗansu abubuwa biyar. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ya ce za a tambaye shi akan rayuwarsa, a me ya karar da rayuwar. Idan shekara 20 Allah ya baka, 25 ne, 30 ne, 40 ne, 50 ne, 60 ne, 100 ne, duk iya adadin abin da Allah ya ɗiba maka na rayuwa, to Allah zai tambaye ka ya ce maka waɗannan shekaru 40 me kai ka ƙarar da su? Babu wadda ba za a mishi wannan tambayar ba. Babu wadda ba za a mishi wannan tambayar ba. Shekarunka 50, shekarunka 60, Allah zai tambaye ka a gaba gare shi ya ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 50 ko 60 ko 70 da ya baka, ka yi mishi bayani a me ka ƙarar da waɗannan shekaru. Za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Za ka amsa. Idan aiki ne na alkhairi za ka yi bayani, idan aiki ne na sharri za ka yi bayani. Amma dai ka kwanda sanin daga cikin tambayoyin da za a maka bayan ka mutu, Allah zai tambaye ka rayuwarka a me ka ƙarar da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka tambaye shi, ayyun nasi khair, a cikin mutane waye mafi alkhairi, waye ya fi dacewa, waye rayuwarsa take ɗauke da alkhairi? Kala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi, ayyukansa suka kyautata, ya samu nisan kwana, sannan kuma ya dace da ayyuka nagari. Annabi ya ce ba wadda ya kai wannan alkhairi a cikin al'umma. Sai aka sake tambayansa, fa ayyun nasi shar, a cikin mutane waye mafi sharri? Kala sai ya ce man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi amma aikinsa suka munana, ya samu shekaru.
Amma ya ƙare rayuwar akan munanan ayyuka waɗanda Allah bai yarda da su ba, wadda sabon Allah ne. Wadda ya fi kowa sharri, Annabi ya ce wadda ya samu rayuwa a duniya mai tsayi kuma ayyukansa suka munana. Za a tambaye ka akan rayuwa, za a tambaye ka akan rayuwa. Kar ka ɗauki rayuwarka sakaka, babu wata manufa a ciki. Za a tambaye ka wannan rayuwa da aka baka, wannan rayuwa da ka gudanar da rayuwarka a ciki, shekaru da ka gudanar da rayuwarka, Allah zai tambaye ka, ka mishi bayanin me kai ta yi a rayuwar duniya. Ai ya san me kai, haka ne ko? Yana daga cikin abin da ya kamata kuma ka saka shi a cikin lissafi game da rayuwarka. Ita rayuwar nan dududu abin da aka ɗiba wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga shekara 60 ne zuwa 70, wannan shine na masu nisan kwanan al'ummar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun al'ummata, shekarun da aka ɗiba ma al'ummata, a wannan shekarun za su yi rayuwa su yi ta mutuwa, ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce tsakanin 60 ne da 70. Sai ce wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi kashi, mafi karanci su ne suke tsallake 70. Idan ka tuna cewa wannan rayuwar da kake yi, Allah zai tsayi da kai ya tambaye ka wannan rayuwa da ya baka a me ka gudanar da ita, kuma ka tuna fa shekarun rayuwar daga 60 ne zuwa 70. Kaga kai zaka ƙirga a lissafinka, a hasashenka saura maka nawa. Domin Annabi ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalik, mafi ƙarancin mutane su ne waɗanda za su ƙetare 70. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a ajiye da duk abin da ya shafi adireshinmu, 'yan kaɗan ne za su haura shekara 70. Ka lissafa yanzu shekara nawa ne a kanka, kuma ka yi lissafi kai idan aka baka dama ka ƙara ma kanka tsakaninka da Allah nawa da ka ƙara ma kanka. Ka yi lissafi a ce kai ka ƙara ma kanka, in ka ƙara ɗin in sun ƙare za ka mutu. Kaga dai in ka ce za ka ƙara 50 ko 60, kawai kai ma ka san ka faɗa ne. Kana da shekara 50 ko 60 ka ce za ka ƙara 60 ko 70, sai dai ka faɗa kawai don ka more. Saboda ka rayuwarka za a tambaye ka akanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya ce, a'adharallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya gama yanke hanzari kwata-kwata ma duk wanda ya jinkirtar mishi da rayuwar shi har ya kai shekara 60. Idan mutum ya shekara 60 a duniya, Allah bai zai karɓi wani excuse a gunsa ba. Allah bai zai karɓi wani hanzari da zai bayar a gaba ga Allah ba. Dukka dinga tuna wannan. Na farko za a tambaye ka rayuwarka a me ta ƙare. Na biyu ka tuna rayuwar nan shekara nawa ne, nawa ka ci, nawa kake tsammanin ya rage. Sannan ka tuna kuma duk wanda ya shekara 60 ba dama ya ba da hanzari a gaba ga Allah ranar alkiyama.